قال الله سبحانه وتعالى:
يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا الذين كفروا يردوكم على أعقابكم فتنقلبوا خاسرين.
يا أيها الذين آمنوا، يا قوة أن سكي إيماني، إن تطيعوا الذين كفروا، إن ذاكوا بيayya ga waɗanda suka kafurce ma Allah, muddin za ku yi makafirai biyayya, yardukum ala aqabikum, za su mayar da ku akan digadiganku, za su tabbatar kun bar addinin musulunci. Fatanqalibu khasirin, sai ku koma kuna masu hasara. Don haka haramun ne biyayya ga kafirai, abin da zai kai ga mutum har ya rasa addininsa. Bal Allahu
بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Bal Allahu maulakum, Allah shine mai jibintar ku, wa huwa khairun nasirin, kuma Allah shine mafificin masu ba da taimako. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya fi dacewa ku yi biyayya gare shi. Idan kun bi Allah zai ba ku taimako, amma muddin kuna biyayya ga kafirai, to babu shakka za su yi dalilin da zai sa ku bar addinin. Ga dalili, Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأويهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Wato ɗaukakan da Allah Maɗaukaki ya ba mu musulmai akan kafirai, ɗaukaka ce da musulmai suke samun ta akan sharaɗi na biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Matuƙar musulmai sun yi biyayya ga Allah, to Allah ya ce bal Allahu maulakum wa huwa khairun nasirin, Allah shine mafificin masu ba da taimako. In dai musulmai suna biyayya ga Allah, to har abada kafiri bai samu nasara akan musulmi. Wanda shine abin da Allah ya faɗa. Kada ma ku yi biyayya gare su, ba za su taɓa cin nasara a kanku ba. Matuƙar Allah yana jibintan al'amarinku, to babu shakka za ku samu taimako akan kafiran nan har abada. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, saboda za mu jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. Matukar musulmi yana biyayya ga Allah, to wallahi kafiri tsoron sa yake. Za mu jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafirce ma Allah bima asharaku billahi, dalili saboda shirka da suka yi ma Allah. Ma lam yunzil bihi sultanan, abin da Allah maɗaukaki bai saukar da dalili a kansa ba, suna shirka da Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma'awahum an-nar, don haka Allah ya ce makomarsu ita ce wuta. Wa bi'sa maswa zalimin, kuma makoma ta azzalimai ta yi muni. Kaga kenan akwai hanyoyi da dama waɗanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ba da taimakonsa ga musulmai. Hanya ta farko ita ce Allah zai jefa tsoro a cikin zukatan kafirai. Wannan ya samu hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Akwai hadisin Jabir bin Abdullah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun. An min kyautan abubuwa guda biyar, waɗannan abubuwa guda biyar ba a taɓa yin kyautansu ga wani ɗan adam ba. Babu wani annabin Allah wanda Allah Maɗaukaki ya taɓa bashi waɗannan abubuwa. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce na farko, nusirtu bir ru'bi, Allah ya bani taimako da tsoro. Masirata shaharin, tsawon tafiyan wata guda. Domin haka idan kafiri ya fara tunanin ya yaƙi Annabi Muhammad, idan an saka lokacin yaƙin, lokacin da ya rage saura wata ɗaya, daga lokacin hankalinsa zai fara tashi.
Kafin ma wa'adin yaƙin ya zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu annabin da ya taɓa samun irin wannan kyauta. Nusirtu birru'bi masirata shahr waju'ila liya al-ardu tahuran wa masjida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an mayar min ƙasa ta zama wurin ibada, sannan kuma abin tsarkaka. In banda Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani annabin da Allah ya taɓa halatta masa yin taimama. Annabi Muhammad shine kaɗai Allah ya halatta masa yin taimama. Idan lokacin ibada yayi, babu halin ka yi amfani da ruwa, sai ka yi amfani da ƙasa wajen tsarki. Sannan ko ina wato sallah ta same ka, shi da manzon Allah ya ce fa ayyuma rajulin min ummati adrakathu salatu falyusalli. Duk inda mutum musulmi mabiyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin sallah ya same shi, wato duk inda lokaci ya same ka na yin sallah, to sai ka yi alwala kawai ka yi sallah a wannan gurin. Ba kamar annabawan farko ba ne. A wancan zamani dole sai ka shiga wurin ibada wanda aka ware domin ibada kafin Allah ya karɓi wannan ibada. Amma a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko a tashar mota lokacin sallah yayi babu masallaci, kana da damar kai sallah in dai zaka sa sutura a gabanka. Manzon Allah yake wannan ba a taɓa yin kyautarsa ga wani annabi ba kafin ni. Wa uhilla li al-ghanaim wa lam tuhalla li ahadin kana qabli. An halatta min cin ganima bayan an gama yaƙi, an tara dukiyar da aka samu sai a raba. Wannan ya fara daga zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba a taɓa halatta cin ganima ba kafin zuwan manzon Allah, sai dai a tara dukiyar da aka samu bayan an gama yaƙi. Idan an tara sai a cinna masa wuta ta ƙone kurmus, babu wanda ya amfana da ita. Wannan shine yadda ke zamanin annabawan farko. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amma shi Allah maɗaukaki ya halatta maka cin ganima. Wa u'titu shafa'a, kuma Allah ya min kyautan ceto. Banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam babu wanda ke da wannan dama na ceton da ake kira a shafa'atul kubra, babban ceto da za a yi a ranar tashin kiyama, wanda annabawa gaba ɗaya kowane ke cewa ba aikinsa ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ke da damar yayi wannan ceto. Manzon Allah yake wa kana an-nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassatan. A zamanin da ana tura annabawa ne zuwa ga kabilunsu kadai, kowane annabi ana tura shi ne ga jama'ansa. Wa bu'istu ila nasi ammatan, amma ni sai aka aiko ni ga mutane baki ne duk duniya, da farar fata da bakar fata. Hadisin yana Sahihu Muslim, Sunan Tirmidhi, al-Musnad al-Imam Ahmad, hadisin Jabir bin Abdullah. Kaga kenan cikin kyautar da Allah ya wa Annabi Muhammad ya ba shi tsoro. Manzon Allah yana amfani da tsoro a matsayin makami, sai dai kuma wannan tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala shi yake sawa a zukatan kafirai. Don haka duk kafirin da tunani ya zo masa cewa ya yaƙi Annabi Muhammad, kafin an yaƙin sai hankalinsa ya tashi. A riwaya ta al-Imam Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa nusirtu ala al-aduwwi bir-ru'bi. Allah ya bani taimako akan maƙiyina ta hanyar tsoro, walau kana baini wa bainakum masiratu shahrin, ko da a ce tsakanina da su bai wuce tafiyar ya kai tafiyar wata guda. Wannan hadisi riwaya ce ta al-Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Ya zamanto tsakanin kafiri da ƙasan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ƙasan da manzon Allah yake, tafiya ce ta wata guda. وهي تشعر باختصاصه به مطلقا، كما يندى ابن حجر yake fara a sharhin wannan hadisin, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ban taimako da tsoro, walau kana baini wa bainahum masiratu shahrin, ko da ya kasance tsakanina da makiyana tafiyar wata guda ne. Ibn Hajar al-Asqalani yake to wannan hadisin lafazin nan yana nuna cewa khususiyya ce ga manzon Allah. Kenan abin bai ƙetara ya kawo kanmu ba mu mabiyansa, tunda yake walau kana baini wa bainahu, tsakanin ni Annabin Allah da kafiran da suke son su yaƙe ni, ya zama to nisan da ke tsakani ya kai tafiyar wata guda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga lokacin da suka fara tunanin za su yaƙe ni, daga wannan lokaci Allah Tabaraka wa ta'ala yake jefa tsoro a zuciyarsu kafin a yaƙi. Kafin kuma babban wato taimako da soja yake nema a lokacin yaƙi shine kuzari da ƙarfin zuciya, ba yawan makami ba. Komi yawan makaminka, idan gabanka ya faɗi, magana ta kare, za a ci ka a yaƙi. Saboda haka yasa manzon Allah kafin kafirai su yaƙe shi, sai Allah ya jefa musu tsoro a zukatansu. Gashi suna da yawa, suna da ƙarfi, amma kafin a yaƙin sai su fasa, kamar yadda ya faru a yaƙin Tabuka. Sarkin Rum, wanda a lokacin ake gani ya fi kowane sarki ƙarfi a duniya, ya yi shirin faɗa da Annabi Muhammad. Akan haka ne ma manzon Allah ya faɗi wannan magana. Shi yasa Ibn Hajar yake cewa wa inna ma ja'ala al-gayata shahran li'annahu lam yakun bayna baladihi wa bayna ahadin min a'da'ihi akthar minhu. Tsakanin maƙiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wanda tafiyar da take tsakanin ƙasansa da ƙasansu ya wuce wata ɗaya. In ka ɗauka tsakanin ƙasar Larabawa da ƙasar Farisa bai wuce wata ɗaya ba, tsakanin ƙasar Larabawa da ƙasar Rum bai wuce wata ɗaya ba. Don haka shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da tafiyar da take tsakanina da su ba ta wuce wata guda ba, wato kenan dama ainihin nisan da ke tsakanin shi da makiyansa bai wuce haka din ba. To amma wannan yana nuna cewa khususiyya ce ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya duba Fathul Bari a mujallar na farko shafin 567, tunda manzon Allah yake walau kana baini wa bainakum, da dai a ce wannan kyautar da Allah ya ma annabi ta iso gare mu, mu mabiyansa, da ba a samu lafazin baini wa bainahum ba. A tunda manzon Allah yake baini wa bainahum, wannan tushiru bi ikhtisasihi bihi mutlaqan, yana nuna cewa wannan khususiyya ce ga manzon Allah, bai ƙetaro ya kawo kan musulmai ba. To amma akwai wata riwaya ta al-Imam Ahmad. A dalilin wannan riwaya ake cewa ba wai khususiyar manzon Allah ba ce. Wannan riwaya ta al-Imam Ahmad bin Hanbal, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa warru'bu yas'a baina yaday ummati shahran. Tsoro yana tafiya a gaban al'umma ta tsawon nisan wata guda kafin a yaƙi da su. Wannan hadisin shi yake gwada cewa hatta musulmai, kowane musulmi yana samun wannan albarka, wannan kyautar da Allah ya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na farjini, kuma wanda kana gani babu shakka. Duk inda aka ce maka ga musulmi ɗaya cikin kafirai 10, in ka zo ba sai ka tambaya wane ne musulmin ba, kana ganin sa zaka nuna shi ne gashi nan, saboda wannan da wato kwarjini da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wa musulmi. Kuma kafiri a ko da yaushe duk inda ya zamanto taro ya kai taro, in aka ce ma musulmi ya shigo, to wallahi musulmin nan yana kera duk wani kafirin da yake wurin, saboda kwarjinin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa wa musulmi. Annabi sallallahu alaihi wasallam asali wannan kyauta ce da Allah ya bashi shi kadai, ba a taɓa yin wani annabi ba. In ka duba Nailul Awtar, littafin al-Imam Shawkani, kitabu tayammum, babu ta'ayyun turab litayammum duna baqiyat al-jamilati, hadisi na 361, daga sharhin da al-Imam Shawkani ya wannan hadisin, wanda asalinsa yana cikin Sahihul Bukhari, yana Sahihu Muslim, Sunan Tirmidhi. Kamar yadda muka ce an samu riwaya ta Jabir, akwai riwaya ta Abu Huraira, akwai kuma hadisin al-Imam Ahmad wanda ya kawo riwaya ta Abu Huraira shi ma, da al-Imam Abu Ya'la wa al-Imam Al-Baihaqi fi Shu'ab al-Iman, riwaya ta Sayyidina Umar, al-Imam Daraqutni ya kawo hadisin Abdullah bin Abbas. Wato malaman hadisi tun daga kan al-Imam Bukhari har zuwa kan ashabu sunan sun ruwaito wannan hadisi, don haka ya tabbata babu shakka daga bakin manzon Allah. Kenan ko musulmai ku ne ‘yan gata, domin wanda aka ce Allah shi ke jibintar al'amarinsa, to babu wanda ke da gata a duniya fiye da shi. Don haka yasa farkon maganar Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tuti'u alladhina kafaru.
يا أيها الذين آمنوا إن بل الله مولاكم وهو خير الناصرين.
Sannan ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ar-ru'ba bima ashraku billah.
سنلقي في قلوب الذين كفروا الرعب بما أشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا ومأويهم النار وبئس مثوى الظالمين.
Kaga da farko Allah ya kira mu ya ce mu yi masa biyayya, kada mu yi biyayya ga kafirai. Idan muka ce biyayya za mu ringa yi ga kafirai, ya ruddukum ala a'qabikum fatanqalibu khasirin. Sai sun yi dalilin da za su sa ku yi ridda. Ji maganar Allah. Sannan ya ce balillahu maulakum, Allah shine mai jibintar ku, wa huwa khairun nasirin, kuma Allah shine mafificin masu ba da taimako. Sai ya ba da misali akan yadda Allah zai ba da taimakon, ya ce yana jefa tsoro a zukatan kafirai. Kaga wannan duka ana gwada maka cewa Allah zai iya taimakonka, ya baka ɗaukaka, ya baka nasara a duniya sama da kafirai, amma akwai shirin. Don haka sai Allah ya kawo misali da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam lokacin da aka tafi yaƙin Uhud. Yace wa laqad sadaqakum Allahu wa'dahu.
ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أريكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم، ولقد عفا عنكم، والله ذو فضل على المؤمنين.
Wa laqad sadaqakum Allahu wa'dahu, kuma hakika Allah ya gaskanta muku alƙawarinsa. Ai Allah ya tabbatar muku da wannan alƙawari. Wato kun ga misali ai lokacin da aka je yaƙin Uhudu, da aka fara gwabza yaƙi, istahsunahum bi iznihi, lokacin da kuke karkashe kafirai da izinin Allah, wato da ikon Allah da ya baku, wato har kuke samun nasara a kansu domin ba ku da yawa. Kafirai sun kai mutum 3,000, musulmai ba su wuce mutum 700 ba. To kaga kenan in aka ce 700 ɗin nan sun samu nasara, ai wannan ba ƙarfin su ba ne, sai a ce bi iznillah, da izinin Allah. Wato taimako ne na Allah. A farkon yaƙin Uhudu ko kuke kashe kafirai, hatta idza fashiltum, sai da kuka samu karaya, wa tanaza'tum fil amri, aka kai ga kuna jayayya cikin al'amari na shugabanci, wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbuna, kuka saba ma Allah, kuka saba ma manzon Allah bayan kun ga abin da kuke so na ganima. Domin lokacin da aka fara yaki sai zama to musulmai na cin nasara, sai ga ganima nan tana samuwa. Allah maɗaukaki ya ce minkum man yuridu dunya, daga cikin ku akwai wanda duniya ce ya taho nema dalilin wannan yaki. Saboda haka yasa da ganin ganima sai ya kama ɗauka. Wa minkum man yuridu al-akhirah, daga cikin ku akwai wanda lahira ita ce manufarsa da yasa ya taho wannan yaki. Thumma sarafakum anhum liyabtaliyakum, sannan Allah maɗaukaki ya karkatar da ku gare su saboda Allah ya jarabce ku. ولقد عفا عنكم, الله يكما صحابان النبي محمد صلى الله عليه وسلم, حقيقة الله يا يافي muku wannan laifi da kuka yi. Wallahu zu fadlin ala almu'minin, Allah ya kasance mai falala ne ga masu imani. A cikin Sahihul Bukhari, kitabul jihadi, babu ma yukrahu min at-tanazu'i wal ikhtilaf fil harbi wa uqubati man asa imamahu, hadisi na 2874. Al-Bara'u bin Azib yana cikin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ba da labarin yadda aka yaƙin Uhudu. Yace ja'ala an-nabiyyu ala ar-rajala yawma Uhud wa kanu 50 rajulan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin a fara yaƙin Uhudu ya ware mutane guda 50 maharba, ya ware su, sannan ya nuka shugaba a kansu shine Abdullah bin Jubair bin Nu'man al-Ansari.
Radiyallahu anhu. Manzon Allah ya ware mutum 50 maharba, ya naɗa musu shugaba shine Abdullah bin Jubair, ya ɗora su akan wani dutse wanda ake kiransa Jabalu Ainain. Jabalu Ainain shine al-muqabilu li Jabal Uhud, wanda yake kallon dutsen Uhud, amma yanzu ya ƙare. In ka tafi za ga shi ake cewa Jabalur Rumat. In ka tafi Madina za ka ga mutane na hawan kansa saboda abin nan, wato wannan dutsen a kansa ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗora waɗannan maharba guda 50, cewar su tsare hanyar da take tsakanin wannan dutse da Uhudu, kada wato mayaƙan kafirai su samu damar wucewa bare su isa inda musulman suke. A lokacin da manzon Allah ya ɗora su, faƙala sai ya ce musu: in ra'aytumuna takaffafna at-tayr, ko da za ku ga mu tsuntsaye na ɗaukewa saboda tsananin bala'in yaƙi, tsuntsaye na ɗauke mu suna tafiya da mu, fala tabrahu makanakum hadha, kar ku yadda ku barna, in ji Annabi Muhammad. Saboda manzon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa ishara da abin da zai auku na saɓani a wannan yaƙi. Manzon Allah da haka yafi ba da muhimmanci a daidai wannan gaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma waɗannan maharba, ko da za ku ga tsuntsaye na ɗaukan mu, fala tabrahu makanakum hadha hatta ursila ilaykum, sai an aiko muku cewa ku bar gurin, kafin nan za ku bar wuri. Wa in ra'aytumuna hazamna alqawma wa anfa'nahum, in kun ga mun tarwatsa kafirai a wannan yaki da za mu yi yanzu, dan kun ga mun tarwatsa kafirai ana cin nasara, fala tabrahu hatta ursila ilaykum, kada dai ku bar wannan gurin sai na aiko muku saƙon yanzu lokaci yayi ku za ku bari. Hadisi yana Sahihu Bukhari, wanda in ka duba tarihin al-Imam al-Waqidi a mujallal na farko shafi 225 ya kawo hadisin al-Bara' bin Azib ɗin nan, yana cewa wa taqaddama Rasulullahi ila rumati, manzon Allah ya tafi ga waɗannan maharba mutum 50. Fa qala, ya ce musu: ihmu lana zuhurana, ku kare mana bayan mu, domin idan maharba suna saman dutse, kaga kenan za su hangi nesa in ma akwai wanda ke tahowa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce don haka ku kare mana bayan mu ku waɗannan maharban, fa ina nakhafu an nu'ta min wara'ina, abin da muke tsoro shine kada a zagaya a taho mana ta bayan mu. Wa alzamu makanakum, sannan ku lizinci wannan gurin da na dora ku, la tabrahu minhu, kar ku bashi. Wa in ra'aytumuna nahzimuhum, ko da kun ga cewa muna tarwata kafiran nan, hatta nadkhula askarahum, sai har mun shiga inda suka yi sansani. In kun ga mun isa wurin da suka yi sansani, to a nan kuna iya barin wannan guri. Manzon Allah ya ce fala tufariqu makanakum, don haka kar ku yadda ku bar wannan gurin, ku zauna. Wa in ra'aytumuna nuqtal, kuma ko da yaki yayi muni yanda za ku hangi ana karkashe mu, fala tu'inuna, kar ku sauko daga kan dutse saboda ku ba mu taimako, wala tadfa'u anna. Bayan manzon Allah ya faɗa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: Allahumma ushhiduka alaihim, ya Allah, ina kafa maka shaida akan waɗannan mutane, na yi gargaɗi gare su, saboda manzon Allah tuni ya hangi abubuwan da za su auku. Warshuku khailahum bin nabli, kafin manzon Allah ya bar su ya ce wa maharban, idan waɗannan kafirai sun taho ta bayan mu, ku yi musu ruwan kifiya. Dalilin da yasa nake ku harba musu kifiya, fa innal khayla la tuqdimu ala an-nabl, saboda in dai ana yaki akan doki to ya zama to akwai maharba, to da wato ba sa tunkaran ba ne, saboda shi doki baya son kifiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce don haka in kun ga sun tinkaro mu, sai ku dinga harba musu kifiya, da wasan za su juya su. Kaga kenan kanatul awamiru wadiha bayyana lirrumati, ya zama to umarnin manzon Allah a bayyana yake ga waɗannan maharban. Albara'u bin Azib ya ce to yanda ko Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi harsashe haka abin ya auku. Lokacin da aka fara yaki, fa hazamu, musulmai kawai sai suna ta cin nasara akan kafirai, ana cin nasara akan kafirai. To amma wato mahayan dawakai na kafirai ai su suna baya. Saboda haka su waɗannan maharba da suke kan wato Duwatsu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora su, maimakon su bi umarnin manzon Allah, Albara bin Azib ya ce fa ana wallahi ra'aytu nisaa yashtabidna, ni da idanuna na ga mata suna gudu, in ji Albara bin Azib, ina ganin mata suna gudu, kad badat salasiluhunna wa afwuquhunna, ga kafafun mata nan kana hange daga nesa. Idan aka ce mutum yana hangen kafar mace, wato kenan gudu yayi gudu, har ma ta daga hijabi. Mata sun ruga a guje, rafi'atin thiyabahunna, sun tattara kayansu suna gudu da su da maza, ana rige-rige ɗaukan ganima. To ana wannan gudu, faqala ashabu Abdullahi bin Jubair al-ganima, sai waɗannan mutane 50 waɗanda ke kan dutse suna faɗi ma juna cewa to fa ga ganima nan ta samu, saboda kasancewar an ga musulmai suna cin nasara akan kafirai, kafirai na gudu ta ko'ina, maza da mata, ga ganima ana samu. Don haka sai suna cewa ai qaumi al-ganima zahara ashabukum fama tantaziruna, yan uwanku sun ci nasara, musulmai ne kuke jira, ku sauko aje a ɗebi ganima. Abdullah bin Jubair, shi wannan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi shugabancin maharban nan, sai ya ce musu nasitum ma qala lakum rasulullah, yanzu kun manta abin da manzon Allah ya gaya muku? Kalu sai suka ce wallahi lana'tiyanna nasa fala nusibanna min al-ganima, to mu dai kan gaskiya za mu shiga cikin jama'a, ba za a yi warwasan nan a bar mu ba, za mu je mu ɗebi ganimar da mu ma muke gani ana ɗiba, gashi muna nan daga saman dutse muna hange. Falamma atawhu surifat wujuhuhum fa aqbalu munhazimina. Lokacin da waɗannan maharba suka sako daga kan dutse suka tafi inda ganima take, to daga wannan lokaci fa zaka lokacin nan ne fa Allah Tabaraka wa ta'ala ya karkato kafirai, abin da manzon Allah ke fargaban aukuwarsa sun nan fa sai ya tabbata. Falam yabqa ma'a annabi sallallahu alaihi wa sallam ghayru 12 rajulan, babu waɗanda suka rage wa manzon Allah shi kansa annabi Muhammad, waɗanda suke tare da shi a fagen daga, babu waɗanda suka rage tare da shi in banda mutum 12. Saboda zafi da yaƙin nan yayi, jama'a sun gudu. Su kuwa waɗannan maharba mutum 50 da annabi sallallahu alaihi wasallam ya dora su akan dutse, nazala minhum 40 ila ganima, mutum 40 sun sauko saboda kwasan ganima. Wa sabata ala jabal Uhud minhum 10 faqat, mutum 10 kaɗai suka rage ma dutsen Uhud. Saboda haka zahabat ar-rumatu liya'khudhu min al-ganima, fanahahum sayyiduhum Abdullah bin Jubair famadaw wa tarakuhu. Lokacin da za su tafi, Abdullah bin Jubair ya hana su, kada ku tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar mana, sai da ya kafa shaidar Allah akan mu kafin ya tafi, yana cewa Allahumma inni ushriku alaihim. Don haka ga abin da manzon Allah ya faɗa, ya kamata mu yi biyayya gare shi da saurare shi. Suka tafi. Bayan sun tafi, falamma ra'a Khalid ibn al-Walid, a lokacin Khalid ibn al-Walid bai musulunta ba, yana cikin dakarun kafirai. A lokacin da ya hangi maharban nan sun sauko daga kan duwatsu, khalawul jabal min ar-rumati ata ila al-muslimina min wara'ihim, sai ya ɗebo sojojin kafirai suka taho wa musulmai ta baya. Wa hum mushtagiluna bi jam'il ghanaim, musulmai na can ana tsintar ganima, ga kuma rundunar Khalid bin Walid ta bullo ta inda manzon Allah ke cewa a tsare wannan hanya. Don haka kenan Abdullah bin Jubair, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi shugabancin nan da ya sake ya samu damar shahada, Allah maɗaukaki ya amshi ransa. Al-Bara' bin Azib ya ce dalilin da yasa yaƙin Uhud yayi muni kenan. Fa asabu min 70, har aka samu aka kama mutum 70 daga cikin mu a matsayin fursunoni, aka kashe mutum 70 daga cikin mu. Yace Al-Bara' bin Azib wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu asabu min al-mushrikeen yawm Badr 40 wa 100 70 asiran wa 70 qatila. Al-Bara' bin Azib Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar yadda aka yi yaƙin Badar, a lokacin da aka yi yaƙin Badar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu kisan kafirai mutum 70, kuma aka samu kama mutum 70 a matsayin fursunoni. To mu ma a yaƙin Uhudu sai abin ya juya kanmu, sai zamanto an kashe mutum 70, an kama fursunan mutum 70. To don haka kenan wannan dalili ya sa saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya haifar musu da wannan fitina da ta same su. Kaga wannan yana nuna maka cewa mata suna halartar yaki, mata suna halartar yaki a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan har ma kamar yadda bayani ya zama cikin Sahihul Bukhari, mata suna tafiya yaki, suna tsayuwa da hidimomi ga sojoji waɗanda ke filin daga ta wajen kai musu ruwa da jinyar waɗanda suka samu rauni da makamantan haka. Sannan sukan ɗauki gawa su dawo da ita a sansani. Wannan duka aikin mata ne a zamanin manzon Allah. Don haka ba laifi ba ne don an samu mace wato a cikin sojojin musulmai a yanzu, amma sai ya zama to tsarin yana daidai da tsari irin na addinin musulunci, ba tsari irin na kafirci ba. Domin a tsari irin na kafirci samuwar mace cikin sojojin fitina ne, ba alheri ba ne gare ta. Lokacin da aka yaƙin Uhudu, har ma kamar yadda ya zo cikin Sahihul Bukhari, kitabul jihadi, babu raddin nisa'il jarha wal qatla ila al-madina, hadisi na 2883, hadisin Ar-Rubayya bint Mu'awwidh, babban sahabiya ce ta ba da labari take kunna nafsu ma'an nabi, muna tafiya yaki tare da Annabi, mukan tafi yaki, wato idan manzon Allah zai tafi yaki mu mata muna bin manzon Allah. Wa nafsil qauma, aikin mu shine mu ɗebi ruwa mu dinga ba ma jama'a kamar majinyata kenan ko da suka samu raunuka, wa nakhdumuhum, sannan muna hidima ga sojojin, a kawo makami ko a kawo wata gudunmawa ko abinci ko wani abu. Ta ce aikin mu kenan. Wa naruddu jarha, muna ɗaukan waɗanda suka samu rauni, wal qatla, da waɗanda aka kashe, sai mu kawo su sansani. Lokacin da aka yi yaƙin Uhudu sai mata suka ɗabi gawayyakin musulmai suka shiga da su cikin garin Madina. Abin da suke faɗa kenan a cikin Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu labari ai mata sun ɗebi gawan jama'a da yawa an kai su garin Madina, saboda ba mamaki tunaninsu babu bambanci tsakanin gawa da aka samu a lokacin yaƙi da kuma gawan da aka samu a cikin gari, wato mutumin da ya rasu a cikin gari ba tare da ma ya tafi wani yaƙi ba, tunda ya kamata kenan a kai shi makabarta. Mata sai suna tunanin ai kenan tunda bayan an gama yaƙi an samu matattu za a ɗebo su ne a zo da su gari a musu sallah a kai su makabarta su ma kamar yadda ake binne sauran matattu da suka rasu a cikin garuruwa. Lokacin da manzon Allah ya samu labari, amarahum an yaruddu al-qatla ila masari'ihim, manzon Allah yake ku koma ku ɗebo gawayyakin da kuka mayar Madina, ku dawo da kowace gawa wurin da kuka same ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ma sahabban wannan umarni kamar yadda Jabir ya ba da labari a hadisi yana cikin al-Musannaf, hadisi na 9604, da Sunan Tirmidhi, Sunan Nasa'i, Sunan Abi Dawud, ka duba Nailul Awtar, mujallal shafi na 27, da Bada'i'u Sana'i yana mujallad na biyu shafin 808, da kuma Al-Kafi fi Fiqh al-Hanbali mujalladi na farko shafin 356. Dukkan malaman fiqh suna cewa mutumin da aka tabbatar ya mutu a filin yaki, wannan mutumin ba a binne shi a cikin makabartan jama'a da ke cikin gari, kuma ko da kusa da gari ne aka yi wannan yaƙin. Kaga Uhudu an yi yaƙin Uhudu ne kusa da garin Madina, tsakaninta da Madina bai wuce kilomita 7 ba. Kamar yanzu ma mashhad Uhudin ya riga ya haɗe da garin Madina, gini ya riga ya haɗe har ma ya tsallaka ta baya. Amma zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wuri guda ba ne. Na saboda haka ko da za a yi yaƙi a bayan gari, to waɗannan sojoji da suka yi shahada ba za a ɗebi gawayyakin su a kawo su makabarta ba. Wanda shi da abin da malaman fiqh suke faɗa, saboda umarnin da manzon Allah ya ba ma mata da suka ɗebi gawan musulmai bayan an gama yaƙin Uhudu suka dawo da su cikin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a mayar da su guraren su.
Wato kamar yadda ya zo hadisin Jabir kenan, inna Rasulullahi amara bi qatla Uhud an yuraddu ila mafari'ihim wa kanu nuqilu ila al-Madina. Lokacin da labari ya iso ga Annabi cewa an mayar da gawayyakin nan cikin garin Madina, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a dawo da su wuraren da aka same su, wato filin daga. Lokacin da ake yaƙin Uhud, jama'a sun saba umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana daga da cikin dalilai da suka sa wato fitina ta samu musulmai a wannan lokacin wannan yaƙin, saboda saba umarnin manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tsaya a nan, sai suka ki tsayuwa. Sannan kuma Allah ya ce iz tus'iduna wa la taluna.
إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخرىكم، والرسول يدعوكم في أخرىكم فأصابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم، والله خبير بما تعملون.
Iz tus'iduna, lokacin da kuke hawa kan dutse a guje, musulmai suna gudu saboda lokacin da Khalid bin Walid ya kawo nashi ɗauki akan yan uwansa kafirai a wancan lokaci ta bayan musulmai. Khalid bin Walid sai gashi da sojojin kafirai an taho ana ta kisan musulmai. Ai daga dan haka sai aka bar kwasan ganima aka koma gudu, gudu ake. Allah ya ce iz tus'iduna, har ma hawa duwatsu kuke, wala taduna ala ahadi, ba kwa ma juyawa ku dubi wani. War rasulu yad'ukum fi ukhrakum, ga manzo yana kiran ku a can baya, yana cewa ku dawo, ku dawo, ila babu mai sauraron manzon Allah, sun gudu. Fa asabakum gamman bi gammin, Allah yake don haka yasa ya sa muku takaici tare da wani takaici, kun samu takaici wato na cin nasara a yaƙin, ga takaici na saba umarnin manzon Allah, ga irin abubuwan da ya faru da ku. To amma da shike kaddara ce, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce likai la tahzanu ala ma fatakum, ana gaya muku saboda kada ku yi bakin ciki game da abin da ya riga ya wuce, wala ma asabakum, ko abin da ya same ku ɗin nan, ana ba ku labari don ku gane ya zama darasi gare ku don gaba. Wallahu khabirun bima ta'maluna, Allah mai ba da labarin abin da kuke aikatawa. Thumma anzala alaikum min ba'di al-ghamm.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشي طائفة منكم وطائفة قد همتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية، يقولون هل لنا من الأمر شيء، يقولون لو كان لنا من الأمر من شيء ما قتلنا هاهنا. قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في قلوبكم وليمحص ما في صدوركم، وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم، والله عليم بذات الصدور.
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا, bayan wancan damuwa da ta same ku, sai kuma Allah maɗaukaki ya saukar muku amanatan da nutsuwa, saboda wannan alkawari na taimako wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wa musulmai. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya saukar da taimakonsa ga musulmai, wato sai ya saukar musu da nutsuwa bayan wannan damuwa da ta same su, nu'asan har suka samu gyangyaɗi, yagsha ta'ifatan minkum, wato nutsuwa ce da Allah ya saukar masa habban Annabi Muhammad har ta kai ga saboda tsananin nutsuwa an yi sahu a filin yaƙi. A lokacin da aka yi sahu a filin yaƙi, Sai ga gengedi ya kama sahabban Annabi Muhammad. Ga kafirai a gaban su, amma kuma gengedi ya kama su. Kaga mutuwar ta kai makura. Babu tashin hankali tare da sahabban manzon Allah. Ashe sa Abdullah bin Mas'ud yake cewa an-nu'asu fil qitali min Allah wa fi salati min ash-shaytan. Gengedi a lokacin da ake yaki, to alamar an samu taimakon Allah kenan. Idan aka ce ana yaki, yau ka gabanci to bare kuma har da ka samu gengedi in ba dai taimakon Allah ba. To idan kaga kana gengedi a lokacin yaki, to akwai alamar ka samu taimakon Allah. Amma idan kana gengedi a lokacin sallah, to tabbata kana tare da shaitan, inji Abdullah bin Mas'ud. Al-Imam al-Bukhari ya kawo labari da Abu Talha yake faɗa, yana cewa gashiya nan nu'asu, Allah ya saukar da nutsuwa gare mu, sai ga gengedi ya rufe mu, wa nahnu fi masafina yawma Uhud, mun ja sahu, kafirai sun ja sahu, na sunkuya na ɗauka, wa yasqutu, sai sake faɗuwa, na sake sunkuya na ɗauka, wa yasqutu, sai sake faɗuwa. Kaga kenan gengedi ya musu tsanani. Hadisin yana Sunan Tirmidhi da Sunan Nasa'i da kuma al-Mustadrak al-Imam al-Hakim, hadisin Anas bin Malik, riwaya ta Abu Talha, yana cewa rafa'tu ra'si yawma Uhud وجعلت أنظر وما منهم يومئذ أحد إلا يميد تحت حجفته من النعاس. Lokacin da na ɗaga idona in dubi sauran sahu na sahabbai, sai na ga kowa gyaggyadi yake, wato gaba ɗaya sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, saboda nutsuwar da Allah maɗaukaki ya saukar musu, kamar yadda yake summa anzala alaikum min ba'dil ghammi
ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشي طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم.
Na ya isa. Thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan, wato kamar yadda Allah ya faɗa a wannan ayat ta suratu Ali Imran, sannan Allah ya saukar muku da nutsuwa wanda a dalilin nutsuwan nan kuka samu gyangyaɗi, ya ga sha ta'ifatan minkum, wanda yake rufe wata jama'a daga cikin ku, wato daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai waɗanda gyangyaɗi ya rufe su saboda tsananin nutsuwa. Wa ta'ifatun, amma wata jama'an, qad ahammatuhum anfusuhum, damuwarsu ita ce rayuwarsu, wato kenan waɗanda suke da raunin imani, domin akwai masu raunin imani a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci, har ma ana cewa akwai munafikai, yazunnuna billahi ghayra al-haqqi zanna jahiliyya.
يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية.
Yazunnuna billahi ghayra al-haqqi zanna jahiliyya, wato suna zato game da Allah zato wanda ke ba na gaskiya ba, zato na jahilci. Ana cewa wani ne daga cikin sahabbai wanda ake kiransa Mu'tab bin Ushay, ana cikin sahu, shi ma yana tare da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai yana faɗa a cikin ransa, anya za mu kai labari ko wannan faɗa da za mu yi da kafiran nan, duk albishir da aka yi ta mana ɗin akwai gaskiya ciki kuwa? Tunani yake a zuciyarsa. Sai gashi Allah ya saukar da aya yana fallasan abin da wannan mutum yake tunani a cikin zuciyar shi. Allah yake wa ta'ifatun min wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, wata jama'an kuma rayuwarsu ce ta hidamun su, yazunnuna billahi ghayra haqqi, suna zato game da Allah zato ba na gaskiya ba, zannar jahiliya, zato wato na jahiliya. Suna yi ma Allah Tabaraka wa ta'ala zato akan cewa ba zai ba da taimakonsa gare su ba. Yaquluna, suna cewa hal lana min al-amri min shay'in.
يقولون هل لنا من الأمر من شيء؟ قل إن الأمر كله لله. يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك. يقولون هل لنا من الأمر شيء؟ يقولون هل لنا من يقولون لو كان لنا من الأمر شيء.
Law kana lana min al-amri shay'un. Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum yazunnuna billahi ghayra al-haqqi dhanna jahiliyya yaquluna hal lana min al-amri min shay'in qul inna al-amra kulluhu lillah. Wato suna faɗa a cikin rayukansu, anya A cikin wannan lamari kuwa muna da wani rabo? Allah ya ce lamari gaba ɗaya yana hannun Allah. Da nasara da rashin ta abu ne wanda Allah ne ya mallaka. Yakhfuna fi anfusihim ma la yubduna laka, suna koyewa a cikin rayukansu abin da ba su gaya maka ba. Yaquluna, suna cewa law kana lana min al-amri shay'un.
يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هنا. قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yaquluna hal lana min al-amri min shay'in qul inna al-amra kulluhu lillah. Yakhfuna fi anfusihim ma la yubduna lak yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. Suna cewa da dai a ce muna da wani hakki cikin wannan al'amari, muna da wani rabo, da ba a kai ga yakanmu a nan ba. A ce an taho har gida, kafiran Makka sun bar garin Makka sun taho Madina, tsakanin su da cikin birnin Madina bai rage kilomita 7 ba. Ina wannan ya ce anya yaƙin nan a ce za mu kai labari, domin inda za mu kai labari ba za a zo har gida kusa da gida a yaƙe mu a ce ƙarshen yaƙin nan za mu ci nasara, zai yi wuya. Shi da Allah ya ce innal amra kulluhu lillah, al'amari gaba ɗaya na Allah ne. Duk inda kafiri ya kai ga dabararsa, Allah shi ne gatan musulmai. Allah kuma ya ce law kuntum fi buyutikum, ko da a ce kuna gidajenku ne ba kuma fito daga Madinan ba, ka ce ba za ka taho yaki ba, za ka zauna a gida, kai ba ka son yaki, da barazal ladina kutiba alaihim al-qatl ila madaji'ihim, waɗanda Allah ya hukunta cewa dole sai ajalinsu ya tabbata a dalilin kisa ɗin, wallahi sai an bi su har zuwa makwancinsu. Don haka in Allah ya hukunta al'amari, wato babu wanda ya isa ya ture shi. Haza qadarun muqaddarun min Allah azza wa jalla wa hukmun hatmun la yuhadu anhu wa la manasa minhu. Babu wanda ya isa ya kauce makaddarar Allah Tabaraka wa ta'ala.
وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Waliyabtali Allahu ma fi sudurikum, kuma lalle Allah yana jarabta abin da ke cikin zukatanku. Waliyumahhisa ma fi qulubikum, Allah yana tsaftace wato abin da ke cikin zukatanku, Allah yana kankare muku laifuka. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah shine masanin abin da ke cikin kirazai. Dalilin da yasa Ibn Ishaq yake cewa mutumin da ya faɗi wannan maganar, wanda a dalilinsa Allah ya saukar da waɗannan ayoyin, ba munafiki ba ne, saboda ƙarshen maganar Allah Tabaraka wa ta'ala bai nuna fushi akan waɗanda suka faɗi wannan maganar ba, illa dai kawai Allah ya tsananta magana a kai, yana cewa ga irin yanda wasu daga cikin sahabban annabi suke tunani a lokacin da suka tsaya a cikin sahun yaki. Shi ne Allah ya ce innal ladina tawallaw minkum.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفى الله عنهم إن الله غفور حليم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa waɗanda suka gudu a lokacin da ake yaki tare da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, innal ladina tawallaw minkum, waɗanda suka juya suka gudu yawman taqal jama'a ne, a lokacin da jama'a biyu ɗin nan suka gwabza yaki, mutanen Makka da mutanen Madina, sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, inna mastazallahum ash-shaytan, shaytan ne ya zamar da su bi ba'd ma kasabu, a dalilin wani abin da suka aikata. Wato kenan duk sa'ilin da shaytan ya ci nasara a kanka, akwai wani abu ne da kai na sabon Allah. Wa laqad afa Allahu anhum, duk da haka Allah ya yafe musu. Inna Allah ghafurun halim, lalle Allah mai yawan gafara ne, Allah mai haƙuri ne. Kaga Allah maɗaukaki ya saukar da ayoyin nan yana karantar da mu abin da ya auku a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda a ƙarshen sa Allah ya tabbatar mana ya yafe masahabbai laifukan da suka aikata ɗin nan. Wannan dalilin ne yasa Sayyidina Usman yake cewa Domin yana cikin waɗanda suka gudu a lokacin da yaƙi yayi zafi a ranar yaƙin Uhudu. Sannan Usman yake cewa to ai ba abin kunya muka yi ba, abin alfahari ne, domin duk wanda ya karanta an ce mun gudu a yaƙin Uhudu, a ƙarshen magana zai karanta kuma Allah ya ce wa laqad afallahu anhum, wa laqad afallahu anhum, Allah ya yafe musu. Don haka ba maganar abin kunya, tunda an ce Allah ya yafe musu, wannan kaɗai ya isa mu zauna da nutsuwa muna tare da gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma in ka lura da labarin da muka karanta ɗin nan, fi hadhihi akwai darasi, wato min as-sama'i wadihun ilaina, darasi ne kamar Allah ya saukar mana wanda yake a bayyane. Me ya dalilin da yasa kafirai suka samu nasara akan musulmai? Allah ya gaya mana a lokacin Uhud. Menene dalili? Saboda sun saba umarnin Annabi Muhammad, wa tanaza'u fil amri, ya kai ga suna jayayya tsakanin juna, ja'in ja tsakanin musulmai da musulmai, wa isyanuhum amrahu, suka saba umarnin Annabi Muhammad, wa iradatu ba'dihim ad-dunya, ya zamanto aka kai ga wasu sahabban duniya suke nema, wasu kuma lahira ce suke nema. Saboda haka tunda kawunan musulmai sun rabu, tunda musulmai sun saba ma Annabi Muhammad, ba sa riko da sunnar Manzon Allah, tunda musulmai sun kai ga duniya ce a gaban su ba lahira ba, sai Allah ya dora musu kafiri a kansu. Wannan shine darasi. Hadhihi al-qadiyya wanda abu ne a fili wanda Allah maɗaukaki ya sanar da mu cikin wannan aya. Sahabban Annabi Muhammad kenan waɗanda suka fi tsarki cikin al'ummar manzon Allah sun saba umarnin manzon Allah. Allah ya ce mana cikin su an samu mai son duniya wanda ya fifita son duniya. Sannan a cikin ayar Allah ya ce mana sun saba a tsakanin juna, aka waye gari musulmi da musulmi suna jayayya a filin yaki. Me ya faru? Sai kafiri ya taho sai ci nasara a kansu. Wannan magana ta kare, ya zama to darasi gare mu. Wannan dalili yasa aka samu wani hadisi na Al-Fudayl bin Iyad yana cewa auha Allahu ila ba'd anbiya'ihi, Allah yayi wahayi ga wani daga cikin annabawansa. Wannan labarin yana cikin Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym a mujallar na 9 shafi na 91. Allah ya taɓa yin wahayi zuwa ga wani annabi daga cikin annabawansa. Allah ya ce ma wannan annabin, idza afani man ya'rifuni, idan wanda ya sanni ya saba mun, sallatu alaihi man la ya'rifuni, sai in dora masa wanda bai sanni ba. Wato idan wanda ya sanni ya saba min, to sai in ɗauko wanda bai sanni ba in ɗora akan wanda ya saba min, wanda ya sanni ya saba min. Hadisi ne al-qudusi, amma kuma al-athar da'ifun min al-isra'iliyyat, kamar da malamai suke faɗa. Asalin labarin nan babu shi a cikin hadisan manzon Allah, asalin sa an same shi ne daga littafin Ahlul kitabi. Babban daga cikin almajiran Albani marigayi, ko mu ce daga cikin manyan almajiran da ya bari, akwai Sheikh Mashhur Hassan Salman. Wannan malami yana cikin malamai da suke tsananta bincike a wannan zamani. Ya yi magana akan wannan hadisin, almajirin Albani ne rahimahullahu ta'ala, yana cewa haza laysa bi hadisin qudusi. Wannan maganar da Al-Fudayl bin Iyad ya kawo cewar Allah ya taɓa gaya ma wani annabinsa, idan wanda ya sanni ya saba min, to sai in ɗora masa wanda bai sanni ba, wato sai in ɗauko wanda bai sanni ba in ɗora a kan shi, in shi wanda ya sanni ya saba min. Sai ya ce wannan ba hadisin kudusi ba ne. قال إبراهيم بن محمد البيهقي، الإمام البيهقي ما لم حديثي akwai littafin da ake kira al-mahasin wal masawi, shafi na 500, ya kawo wannan hadisin wanda aka ce riwaya ce ta Abdullah bin Salam. Kun san kuma Abdullah bin Salam yana cikin sahabban Annabi Muhammad, ba Yahude ne, malamin Yahudi ne, Allah ya nufe shi da musulunta. A lokacin da ya musulunta, shi wannan sahabin Annabi din ya ce qara'atu fil kutub, na karanta a cikin littafai na Ahlul kitabi, qala Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah mai albarka da ɗaukaka ya ce Man afani, man arafani wa afani, wanda ya san ni sai ya saba min, to zan masa hukuma daga duniya, tun daga duniya. Sallatu alaihi man la ya'rifuni, daga duniya zan dora masa, zan ɗauko wanda bai san ni ba in dora shi akan shi tun daga duniya kafin a zo lahira ya ga hisabinsa. Wato Allah ya taɓa faɗin haka wato cikin hadisul qudsi. Thumma qala, sai malamin ya ce fa hadhihi hikmatun, wannan magana hikima ce, amma dai ba wai hadisi ne ingantacce daga manzon Allah ba, magana ce ta Ahlul kitabi. Sai ya ce duk da haka wa ma'ana hasan, ma'anar wannan maganar gaskiya ce, wato ma'anan yana da kyau, ma'anar bata saba ma abin da ya zo cikin ayar alqur'ani da kuma hadisin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Kenan duk da cewa hadisin yana cikin al-isra'iliyat wa annahu da'ifun, wa ma'a zalika fa ma'anahu hasan, ma'anarsa tana da kyau, don haka ana iya aiki da ma'anar wannan hadisin. Duk sa'ilin da wanda ya san Allah yayi ma Allah tawaye, to shi kuma Allah zai ɗauko wanda bai san shi ba sai ya bashi mulki akan wannan da ya san shi mai tawaye. Wannan gashi magana ce da take littafai na da, wanda kamar da sahabin manzon Allah yake faɗa, qara'atu fil kutubi, na karanta daga cikin littafai na magabata, qala Allah Tabaraka wa ta'ala zalika. Kuma in ka dawo cikin alqur'ani abin da zaka tarar kenan, saboda ga kissan da abin da Allah ya ba mu labari game da yaƙin Uhudu, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun san Allah ko ba san shi ba? Kafiran Makka sun san Allah? Ba su san shi ba. Saboda haka annabi kafin a fara yaki yayi ma kowa wurin tsayuwa, yake tsaya nan, tsaya nan, ya ce Allah ka shaida na gaya musu. Manzon Allah yake ya zama to ganin an fara samun ganima, waɗannan sahabbai suka saba mishi, kaga sun saba ma Allah, bayan sun saba ma waɗannan sojojin ya zama to su ya suka kama jayayya, kar ku je, a mu sai mun je, ya zama an samu adawa ma tsakanin musulmi da musulmi, kai ya rabu. Abin da ya faru sai Allah ya turo Khalid bin Walid, a lokacin yana cikin kafirai, ya samu nasara akan waɗannan masu sako sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk da haka Allah maɗaukaki ya ce mana ya yafe musu. To su Allah ya yafe ma, mu kuma na wannan zamani fa. Aka lura da wani abu, wannan maganar ga ta dai tana cikin Isra'iliyat, amma malamai sun ɗauke ta saboda ma'ananta gaskiya ne. Don haka yasa al-Imam Zahabi ya kawo magana cikin Siyaru A'lamin Nubala, haka nan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya kawo magana cikin littafin sa Al-Jawab al-Kafi, shafi na 31. Haka nan Ibn Kathir ya kawo wannan magana a cikin Al-Bidayah wan Nihaya, mujallad na 13, shafi na 81. Duka waɗannan malaman suna cewa duk sa'ilin da musulmai suka bar Allah, suka bar riko da sunnar Manzon Allah, waɗannan musulmai azabar farko da Allah zai musu, zai ɗauko kafiri ya ɗora a kansu kuma su kasa samun mafita. Waɗannan malamai da suna haka suka faɗa, har ma suka ba da labarin al-Imam al-Waki. Akwai wani malami da ake kiransa Waki'u. Waki'u ɗin nan malami ne na al-Imam Shafi'i, babban malami ne daga cikin malamai na farko. Wata rana ana cewa aglaba rajulun ala Waki ibn Jarrah, babban malami ne sananne a duk duniya, amma wannan malamin sai aka samu wani mutum ya gaya masa bakar magana. Wannan mutumin da ya gaya mar bakar magana, sai shi malamin fada kala bai ce mu mutumin na komai bai shiga gida. Da ya shiga gida fa a fara wata bi turabi, ya ɗebi ƙasa ya goga ma fuskarsa don ya nuna tawali'unsa ga Allah. Sannan sai ya fito, yana zuwa sai ya samu wannan mutumin manzon, sai ya ce masa ka faɗa min maganar da ta ɓata min rai, zid waki an bi zambihi, na sani in ba dan na saba ma Allah ba irinka ba za ka samu nasara a kai ba. Don haka ka ƙara min, don in ka ƙara min daɗa nasiha kake min in daɗa komawa ga Allah, dan na tabbatar inda ban bar Allah ba irinka bai samu nasara a kaina. Abinda malamin da ke faɗa yana cewa zid waki an bi zambihi falawlahu ma tasallafa alayhi, ka ƙara ma Waki'u saboda ko hankali ya dawo jikinsa, saboda in ba dan Wakiku yayi zunubi ba, ya saba ma Allah ba, irinsa bai samun nasara akan shi. Kuma gaskiya ne, Allah ya yi alkawari ya ce musulmai su ne maɗaukaka. Yaushe musulmi ke komawa ƙasa? Idan ya yi irin abin da ya auku ga sahabban manzon Allah a yaƙin Uhud. Saboda haka duk sa'ilin da wanda ya san Allah ya bar Allah, to babu shakka Allah maɗaukaki zai ɗauko wanda bai ma san Allah ba ya ɗora a kan shi. Don haka dukkan wata, in ka lura da halin da muke ciki a wannan ƙasa, dukkan wata damuwa wacce ta samu musulmi a wannan zamani ta dace ne da abin da ya taho cikin waɗannan ayoyi da muka karanta na labarin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma bayanin da malaman sunna suka gabatar ɗin nan. Yanda rayuwar musulmai take a ƙasar nan a yanzu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗauko kafiri ya ɗora akan musulmai. Saboda me? Limaza? Saboda saɓon da ke tsakanin musulmai, sun bar Allah, sannan ba ruwansu da sunnar Annabi Muhammad, sannan babu haɗin kai a tsakaninsu. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu kafirai nasara a kansu. Wannan ka'ida ce, kuma babu alamar ma mun ta san samun kuɓuta daga wannan bala'i da muke ciki. Dalili kuwa saboda su waɗanda ya kamata a ce sun gane su gyara, ba gyara bace a gabansu, hatta 'yan siyasa, wanda in ka ga mutum ya yi ruwa ya yi tsaki a fadan zauren 'yan majalisa, ba ƙoƙari yake ya raya mustahabi ɗaya daga cikin mustahabban da manzon Allah ya karantar a duniyar nan ba, buƙatar zuciyarsa ita ce ke gaban shi. Wannan dalili yasa kake gani ake samun fitintinu, don matuƙar ba mu koma ga Allah ba, bala'i baya rabuwa da mu. Wannan ka'ida ce, abu ne wanda Allah ya faɗa mana cikin Alƙur'ani, da mun so da mun ƙi, magana ce tana nan za ta tabbata cikin Alƙur'ani na kuma har zuwa tashin kiyama. Muddin ba mu gyara ba, to wallahi jama'ar musulmi ba za mu bar ganin fitina a tattare da mu ba. Ya kasance wanda ma yake siyasan ba wanda malamai ke cewa yana iya yin siyasan ba ne, don wanda aka ce yana iya yin siyasa shine wanda ya san haɗarin da ke cikin siyasa, kuma in ya shiga zai shiga ne da kyakkyawan niyya na ya gyara wannan barna da ke cikin siyasa. Wanda shari'a ko wasu malamai suke ganin babu laifi kenan dan ya shiga siyasa, ka shiga ne da niyyar ka gyara barnan da ke cikinta, amma asali siyasa haramun ce. Wannan babu wani malami na sunna wanda zai ce maka halal ne, haramun ne siyasar kanta. Amma me yasa akan ce akwai sassauci? Sassaucin shine idan jama'a suka samu kansu cikin wani barna mai girma, sai a ɗauki matakin gyara mafi sauƙi. Wannan dalili yasa in ka duba fatawar lajnat da'ima, manyan malamai na Saudi ke ba da fatawa, mujallabi na 12, shafi na 384, cewa a halin larura akan ce mutum ya shiga siyasar idan na ɗaya ya san ɓarnar da ke ciki, na biyu zai shiga da niyyar ya gyara ɓarna. Don Allah yana so ka gaya min mutum ɗaya da ya yi ƙoƙarin tayar da bil wanda za a raya mustahabi, ba ma sunna guda daga cikin sunnonin Annabi Muhammad ba. Yana da wahala, don galibi abin da ke kai su bukatunsu ne, ba wai tsare dokokin Allah ba. Idan ka yi magana akan a tsare dokar Allah, sai a ce a sassauta saboda ƙasar ana zaune da kafirai. Ya kamata kafirin ne ya sassauta saboda a tsaye da dokar Allah, ba a ce wa musulmi ya sassauta saboda a bar kafiri ya yi kafirci kuma a take dokar Allah ba. Wannan ba daidai ba ne. Don haka in muna son zaman lafiya, to fa dole sai 'yan majalisunmu, shugabanninmu sun koma tebur, an yi ka'idar zamanmu a ƙasar nan. Yaya musulmi zai zauna da kafiri, kada kafiri ya taka nan, kada musulmi ya taka nan, to babu laifi wannan. Amma a ce an yarda a zauna lafiya, amma musulmi sai dai shi ya dinga sake nashi doka, ya yi riko da kafirci, kaga ba ban bar ganin fitina ba. Fitina za ta dinga kunnowa, domin Allah ba zai bar jarabtar mu ba akan wannan ka'ida saboda mun bar Allah. Kuma wannan dalili yasa kaga manyan annabawan Allah guda biyu, da Annabi Muhammad da Annabi Ibrahim, suke ta addu'a, domin daga cikin bala'i mafi girma, wallahi babu bala'in da ya kai a ce kafiri yana sama da kai. Babu wannan bala'i.
Da yafi wannan girma. Saboda haka Abdullahi bin Umar ya ba da labari yake cewa kallama kana Rasulullahi yaqumu min majlisi. In ka dawo kan Annabi Muhammad, zai yi wuya manzon Allah ya zauna ya karantar da al'umma a tashi daga wannan majalisi ba tare da ya karanta addu'o'in nan ga sahabbansa ba. Allahumma aqsim lana min khashyatika ma tahulu bihi bainana wa bain ma'asi. Ya Allah, ka ba mu wani rabo, wani yanki na tsoronka, wanda a dalilin wannan tsoron naka za mu bar saba maka. Wato Allah, ka yi mana kyautan tsoronka wanda a dalilinsa za mu daina saƙonka. Wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak. Allah, ka ba mu damar yi maka biyayya, saboda in ka ga mutum yana biyayya ga Allah, Allah ne ya ba shi dama. Allah, ka ba mu damar yi maka biyayya, ma tuballighuna bihi jannatak, irin kuzari na biyayya wanda zai kai mu shiga gidan aljanna. Manzo Allah yana ma sahabbansa addu'a nan. Wa min al-yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Allah, ka ba mu ƙarfin imani da ni da sahabbaina ta yanda dukkan wata musiba in ta sauko gare mu, wannan imanin zai iya ɗauka. Saboda akwai mutumin da imaninsa bashi da ƙarfi, in musiba ta zo sai ta raba shi da wannan imani. Sau da yawa in ka lura da yanayin jama'a, wani in musiba ta zo tana raba shi da imani. Nan take sai ka gan shi wajen boka, ka yarda a yi komi, ya ce komi je ka yi boka, saboda imanin naka kaɗan ne. Musibar da ta zo din tana da girma. Shine manzo Allah yake addu'a, Allah ka ba mu ƙarfin imani wanda zai iya jure ma kowace musiba ta duniya. Duk inda musiba ta zo za mu iya ɗaukanta. Wa matina bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana. Allah ka samu mori jinmu da ganinmu da ƙarfinmu, ya domin a ce ka tashi a lahira ka mori ganinka. Abinda duk ka gani da idanunka an ce mafi yawa alheri ne, kaga kayi sa'a kenan. Kunnanka ka more shi, ya zama to ba ji haramun bai yi yawa ba, domin aka zo ana lissafin abin da ka ji da kunne, sai ka ce to a cikin wuni awa 12 kiɗa ne, saboda sai da ya nemi ma airphone ake cewa ko
A kunne ya sa abin nan a aljihu, ko aiki yake tun da safe har faɗuwar rana kiɗa yake ji. To sannan amma daga baya an samu jin wa'azi na ɗan minti 5 zuwa 10, kaga mutum ya shiga bala'i. Shi yasa manzon Allah yake cewa da jinmu da ganinmu da ƙarfinmu Allah ka samu more su a kiyama. Ya zama a lahira in aka ce mai ƙarfi ne wane, to ƙarfinsa ɗin nan yayi ta amfani da shi ta wajen halal, ba sama wa kanshi bala'i ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa da'al warisa minna, ka sa wannan ya zamanto shine abin da za mu bari baya na bayan mu su gada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'a wa ja'al sa'arana ala man zalamana, ka ba mu dama akan macutan, wato waɗanda suka cuce mu, waɗanda suke zalunci akan mu, Allah Tabaraka wa ta'ala ka sa mu ga bayan su. Wansurna ala man adana, ka taimaka mana akan waɗanda ke kiyayya da mu. Wala taj'al musibatana fi dinina. Duk musibar da zaka ba mu a duniya, muna roƙonka kar ka sa musibar nan ta shiga addinin mu, saboda babban musiba ga ɗan adam ita ce musibar da ta shiga aqidarsa, tunda ba shi da rabo a lahira, mako masa wuta ne. Amma duk musibar duniya matuƙar za ka rabu da ita a nan, ai tana da sauƙi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wala taj'al ad-dunya akbar hammina. Allah, kada ka sa duniya ta zama ita ce damuwar mu mafi girma, domin idan duniya ta zama ita ce mafi girman damuwanka, to da ita zaka ringa kwana, da ita zaka ringa tashi, ya zama ba ka ma tuna lahira bare ka yi aikinta. Wala mablaga ilmina, ko ya zamanto makuran ilimin mu, muna neman ilimi ne saboda dama duniyar kawai, banda lahira. Sai Annabi ya ce wala tusallit alaina man la yakhafuka fina wala yarhamuna, wala tusallit alaina man la yarhamuna. Wanda shi ne hadisin da ya inganta, riwaya ta al-Imam Tirmidhi, hadisi na 3502. Kada ka dora mana wanda ba zai tausaya mana ba Allah, kada ka ɗora wanda ba zai tausaya mana ba a kanmu. Kaga Annabi Muhammad duk sa'ilin da aka yi taro, inji Abdullah bin Umar, kafin a watse manzon Allah yakan yi wannan addu'a ga sahabban shi. Me dalili? Saboda wato idan aka ce ma kafiri ya zama shugaba a kanka, to bayi takaita maka barna, baya takaita yawan sharri a kanka. La taj'alna mazlumina lil kuffari waz zalama aw la taj'al adh-dhalimina alaina hakimin. Kar ka ba mu azzalimai Iko akan mu ko da ba kafirai ba ne. Fa inna zalima la yarhamu ra'iya, saboda idan aka ce maka wannan azalimi ne, babu tausayin talakawa a zuciyar shi. Azzalimi bayi da tausayin talaka. Saboda haka yasa manzon Allah yake addu'an nan, wala tusallit alaina man la yarhamuna. Wata riwayar, wala tusallit alaina man la yakhafuka fina wala yarhamuna. Allah, kada ka ba wa wanda bayi tsoron ka baya tausayin mu iko akan mu. Wannan in ka dawo kuma game da tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya ba mu labari shi ma a suratul Mumtahina. Qad kanat lakum uswatun hasana.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم عداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير.
Qad kanat lakum uswatun hasanatun fi Ibrahim. Allah yake hakika abin koyi mai kyau ya tabbata gare ku game da tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam walladina ma'ahu, da waɗanda suke tare da shi. Iz qalu liqaumihim, lokacin da Annabi Ibrahim da jama'ansa suka gaya wa mutanen ƙasan, inna bura'u minkum, babu ruwanmu da ku, wa mimma ta'buduna min dunillahi, haka ma abin da kuke bauta kun bar Allah, kafarna bikum, mun ƙi ku, wa ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha, kuma adawa da kiyayya, wato gaba da kiyayya ɗin nan sun fara kenan tsakaninmu da ku abadan, har abada, hatta tu'minu billahi wa da sai ranar da kuka yi imani da Allah shi kadai. Da wannan yana cikin Alqur'ani. Allah ya ce abin koyi ne gare mu, mu musulmai, ko ba haka ba? Qad kanat lakum uswatun hasana, kyakkyawan abin koyi ne gare ku, ku musulmai, a ce kun yi riko da irin wannan abin da Annabi Ibrahim da jama'ansa suka yi riko da shi. Illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna laka wa la amliku wa ma amliku laka min Allah min shay'in. Abinda ba a son ku yi koyi da shi shine addu'an da Annabi Ibrahim ya yi ma mahaifinsa, saboda mahaifinsa ya mutu kafiri, yake cewa zan nema maka gafara Allah, shi kuma Allah ya hana a nema wa kafiri gafara a bayan mutuwarsa akan kafirci. Rabbana alayka tawakkalna. Annabi Ibrahim da jama'ansa suna cewa ya Allah, gare ka muka dogara, wa ilaika anabna, gare ka muke mayar da damuwar mu, wa ilaikal masir, mun san gare ka ne makoma take. Ba iyakan addu'an ba, suka ce rabbana la taj'alna.
ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا، واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
Annabi Ibrahim da jama'ansa suna cewa rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru, ya Allah, kada ka sanya mu mu zamanto fitina game da kafirai. Annabi Ibrahim ke wannan addu'a fa, rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru. Manzo Allah kuma yana cewa wala tusallit alaina man la yarhamna, Allah kar ka ba mu kafiri iko akan mu. Annabi Ibrahim ya ce la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru waghfir lana, kama na gafara idan ma muna da laifuka, innaka antal azizul Hakim, lalle kai ne mabuwayi mai hikima. Allah ya ce laqad kana lakum fihim uswatun hasana.
لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة، أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya sake maimaitawa kamar yadda ya fara da maganan haka ya kare da ita, domin da farko ya ce kad kana lakum uswatun hasana fi Ibrahim.
Bayan ya gama faɗan halin Annabi Ibrahim, sannan sai ya ce laqad kana lakum fihim uswatun hasana. Wallahi kyakkyawan abin koyi ya tabbata gare ku, ku musulmai, game da Annabi Ibrahim da jama'ansa, amma ba kowa zai iya ba. Liman kana yarjullaha, sai wanda ke fatan haduwarsa da Allah ya samu aljanna, wal yawmal akhir. Wa man yatawalla, wanda ya juya baya ya ce a kafirai nashi ne a zauna lafiya, fa inna Allah huwal ganiyyul hamid. Allah mawadaci ne, Allah abin godiya ne. Dan baka gode mar ba, Allah Tabaraka wa ta'ala akwai masu godiya gare shi. Dan baka bashi, dan baka masa biyayya ba, Allah Tabaraka wa ta'ala yana da masu yi masa biyayya. An tambayi Ibn al-Uthaymin, fa kaifa yakunu al-muslimu fitnatan lil ladina kafaru? Allah ya ce abin koyi ne gare mu tattare da Annabi Ibrahim. Wato ya kamata mu riƙe wannan addu'a, mu yi la'akari da abin da Annabi Ibrahim ya gaya wa jama'ansa: ba da bainana wa bainakum al-adawatu wal baghdha. Idan kun ce mu zauna ƙasa ɗaya ne, to a zauna a ƙasan yanda za mu zauna da maƙiyan Allah. Mun san muna zama da maƙiyan Allah, abokan gabanmu. Mun san cewa zaman da za mu yi da ku ba ma taka dokan Allah, ba ma faɗa da sunnar Manzon Allah. Annabi ya yi irin wannan zama da kafirai a garin Madina. Babu laifin kun ce a zauna ƙasa guda sai a yi haka. In ka lura, su kafirai da an ɗan taɓa su za su ce a maza a kira taron ƙasa, wannan abu sai an gyara shi. Haka ne ko? Amma ban da ɗan arewa, in an taɓa sunnar Manzon Allah sai ce ku ƙyale wannan sunna saboda a zauna lafiya da kafiri. Ya kamata mu kira taron ƙasa in an taɓa mustahabi, ba ma sunna ba. A kira taron ƙasa. Da an yi kuskure yadda aka zauna a zamanin da aka samo yanci, don an samo yancin a makance, to yanzu idanunmu ya buɗe. Abin da muke so da ku, a zauna teburi guda. Ƙasa ce akwai musulmi akwai kafiri, kuma ana son a zauna ƙasa guda. To ya za a zauna? Kaga za mu zuba ido ko? Ku jefar da hadisi ya ce ba za mu yi wannan ba. Hadisi ɗaya ba a watsi da shi. Amma ba a iya zama ai tunda manzon Allah ya zauna da kafirai. Za a zauna tsarin constitution ba mu ki ba, akwai yan majalisa, akwai sanatoci, wannan duk za su iya zuwa, amma duk abin da za su tsara banda abin da ya taba sunnar Manzon Allah da ayar Alqur'ani. Kaga an riga an yi ka'ida ko? To wallahi ba ka sake samun wani tashin hankali tsakanin musulmi. To amma sai ya zama ba a hakan hakan muke ba. In an taba kafirci zaka ga musulmi shi ke faɗa yana ƙoƙarin kariya ma wannan kafirci. In an taba addini, musulmi baya ruwa yayi tsaki saboda kwatar ma sunnar Manzon Allah haƙƙi. Ka duba yadda Allah ke faɗa mana, Qur'anin nan yana gidanka. Abinda Allah ya faɗa in kai musulmin ƙwarai ne: laqad kana lakum uswatun hasana fi Ibrahima wallazina ma'ahu iz qalu liqaumihim.
لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Kaga da farko Allah ya ce qad kana lakum uswatun hasana, sannan a ƙarshe ya ce laqad kana lakum fihim uswatun hasana. Mafita guda biyu ne gare mu. Na ɗaya, addu'a. Ya kamata duk musulmi ya kama yin addu'a, domin duk sa'ilin da aka ce maka musulunci yana ƙarƙashin kafirci, bala'i na kan musulmai. Ko da baka ga wannan bala'in ba, yana nan yana zagon ƙasa. Allah shi kare mu. Saboda haka babban makami gare mu na farko shine addu'a. Kamar yadda Allah ya faɗa mana, abin koyi ne gare mu game da Annabi Ibrahim. Allah yake Annabi Ibrahim duk da ƙoƙarin da yayi wajen zama da kafirai na zamanin shi, alwala wal bara, bai bar addu'a ba ko? Suna addu'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala, rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru. Ya kamata a ce mun yi riko da wannan addu'a: Allah, kada ka sa kafiran nan su zama fitina gare mu. Saboda yanzu al'amarin ƙasar nan ya koma fitina. Musulmi rayuwarsa Allah ɗaya ke riƙe da ita. Ba ka ɗaukan wani sarki wanda za a ce mutuncinsa bai faɗi ba, in ma bai zube gaba ɗaya ba. Hatta malamai mutuncinsu da dama ya faɗi. Kenan sai ya zamanto ƙasan wa ke riƙe da ita? Allah kawai shi ne. Babu abin da muke buƙata irin addu'a. Kada fa fitinan nan ta kafirai ta ƙara tsananta a gare mu, saboda girman ta yasa annabawan nan guda biyu suke riko da waɗannan addu'o'i. Don haka makamin mu na farko shine addu'a. Duk mutumin da ya riko da addu'a, to insha Allah Allah zai amsa mai.
Kafin a kai ga gyara, karka ce wai a'a sai an ɗauki matakin gyara kafin ake addu'a. Allah addu'a tawassuli kake, kana roƙon Allah ya tausaya maka. Inda Allah ne ya yi alkawari, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah shi ya ce ku kira ni zan amsa muku. Manzon Allah ya ce wanda ma bai kiran Allah, Allah yana fushi da shi, Allah bai son ka in baka roƙonsa. Allah shi ya ce a roƙe shi, kuma ya ce mana amman yujibul mutarra idza da'ahu.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون.
Amman yujibul mutarra, waye wanda yake amsa mana cikin damuwa? Wa ke amsa masa addu'a shi wanda ya shiga cikin damuwa, ya shiga cikin kunci, ya shiga cikin matsi? Idza da aku, lokacin da yake kira Allah, Allah, wa ke amsa mar? Sai Allah ya ba da misali kamar ma ayan akan yan Najeriya take. Wa yakshifu su'a, Allah shike yaye damuwarku, wa yaj'alukum khulafa al-ardi, Allah ya maida ku ku ne shugabannin ƙasan. A ilahum ma Allah, kuna da wata gatar da ta wuce wannan? Babu gatan ku banda Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ce kalilan ma tazakkaru, sai dai kaɗan ke irin wannan tunanin. A yau shi zaka koma ga manyan mu kace a dawo ga Allah za mu samu tsira? A tunanin su har yanzu tsira ba ta tare da bin dokar Allah, tsira tana ga wanda ke tare da Bush ko wanda ke tare da Turai, to wannan shi zai tsira. Amma kai da kake magana a koma ga Allah, sai a ce dan ta'adda ne, a'a yana da tsatsauran ra'ayi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kaɗan ne masu wannan tunanin, amma da za ku koma ga Allah, wallahi zai yayi damuwar ku ya mai da ku ku ne shugabanni a duniya. Amma yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard, ya yaye damuwar ku ya sa ku ne shugabannin kasan, amma sai fa kun koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka duk wanda yayi addu'a ana fatan Allah zai karɓa masa addu'a shi. Ana cewa wa zannuni iz zahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi.
وظنون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه، فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت، أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
Malamai suna ba da misali da tarihin Annabi Yunus alaihi salam, saboda komi yawan zalunci, komi yawan zalunci, addu'a na ratsa shi. Yana da kyau mu gane haka. Duk yanda ƙasa ta lalace da miyagun shugabanni, addu'a na ratsa wannan ƙasan, addu'an nan ta isa ga Allah, matuƙar akwai ikhlasi. Shi yasa Allah yake wa zannuni in zahaba mughadiban, lokacin da Annabi Yunusa ya tafi yana fushi, kasancewar jama'ansa ba su amshi wa'azin shi ba, fa zanna Allah na kadira alaihi, yana tsammanin ba za mu kama shi da laifi ba in ma ya bar mutanen. Allah ya tura shi ya kira wasu mutane ya musu wa'azi. Waɗannan mutane lokacin da ya musu wa'azi ya zama to ba su karɓi kiransa ba. Annabi Yunusa sai ya gushi, sai ya bar su. Barin sunnan da yayi baya ganin yayi laifi, baya ganin Allah zai kama shi da wannan laifi, sai ya zama to kuma Allah ya kama shi da wannan laifi. Fanada fi zulumati, sai ya zamanto yana addu'a cikin duhu akan duhu, ba ma duhu ɗaya ba. Allah ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, cewa babu la ilaha illa anta, babu abin da ya cancanta abota masa face kai, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, inni kuntu minaz zalimin, lalle na kasance cikin azzalumai. Fastajabna lahu.
فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين.
Fastajabna lahu, don haka Allah yake muka amsa masa kiran da yake mana, wa najaynahu min al-ghammi, Muka tserar da shi daga damuwar da ta same shi. Wa kadhalika nunjil mu'minin. Allah yake haka dai muke tseratar da masu imani. Iyakan abin da ake so ya zamanto kana da imani, matuƙar kana da imani ka roki Allah, Allah zai tseratar da kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa innahu lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qat illa istajaba Allahu lahu. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Kaga wannan kalma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu musulmi, ba a ce kafiri ba, babu musulmi da zai riƙe wannan kalma ya roki Allah da ita face Allah ya biya masa bukatarsa. Babu musulmin da zai yi wannan addu'a. Hadisin yana Sunan Tirmidhi, ka duba Kitabu Da'awati, Muhammad Nasiruddin Al-Albani ya inganta hadisin, wato hadisi na 3505, yana Sunan Ibn Majah, in kana duba tafsirin Suratul Baqara, hadisi na 3828. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk musulmin da yayi riko da addu'an Annabi Yunusa, wannan musulmi Allah Tabaraka wa ta'ala zai amsa mar addu'ansa. Lam yad'u biha rajulun muslimun fi shay'in qat illa istajaba Allahu lahu. Don haka abu na farko, in muna son mu tsira a Najeriya, sai mun koma ga Allah ta addu'a. Na biyu, dole sai mun ɗauki matakin gyara. Ya za a yi gyaran? Shine zaman da muke yi da kafirai dole a sake a canza shi. Wato tsarin kundin mulkin Najeriya da ya mai da ƙasar ma guda, sai an koma an dube shi, saboda akwai zalunci ga musulmi, akwai zalunci ga addinin musulunci. Matukar ba a yi ka'ida tun daga wannan lokaci ba, to ba za mu bar ganin fitina ba. Wannan shine sharadi na tuba, domin baka cewa na tuba ga Allah sai ka yi gyara. Gyaran barnan nan kuwa shine kasancewar a kawar da duk abin da aka san an kawo shi wanda ya shigar da fitina cikin al'umma. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kurakurai da suka auku. Akwai masu tambaye, wannan ya ce ina hukuncin mutumin da ke saduwa da iyalinsa tun ba ta yi wanka ba? Ta gama al'ada amma ba ta yi wanka ba. To idan dai ta yi tsarki ko da alwala ne, malamai sun ce fahimta mafi inganci babu laifi. Wato inda aka samu saɓani shine ayar da Allah madaukake ke cewa
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن